نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 227 a karatun Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari da muke gabatarwa. Muna roƙon Allah maɗaukaki masa gafara. A yau za mu yi sharhi game da hadisi na 933 zuwa hadisi na 939 insha Allah, shafi na 284 a nawa littafin. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ƙa'idar atishawa. Ƙa'idar atishawa. Imam Bukhari ya kawo babi, babu kaifa yabda'ul atisu, ta yaya mai atishawa zai fara. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس المدني عن مالك بن أنس. An karbo hadisin daga al'imamu Malik, Allah maɗaukake masa rahama. An Nafi'in, ya karbo hadisin daga Nafi'u maula Ibn Umar, an Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah, annahu kana idza atasa. Abdullahi bin Umar ya kasance idan yayi atishawa, Abdullahi bin Umar sahabi ne, idan yayi atishawa, faqila lahu yarhamukallah, sai aka ce masa yarhamukallahu, Allah ya yi maka rahama. Faqala, sai ya ce yarhamuna Allahu wa iyyakum, Allah ya yi mana rahama tare da ku, wa yaghfir lana wa lakum, wa yaghfiru lana wa lakum, kuma ya gafarta mana tare da ku. Hadisin nan yana cikin littafin Muwatta, domin ka dubi isnadin akwai al-Imam Malik. To yana littafinsa shi kansa al-Muwatta akwai babu tashmit fil utasi, hadisi ne mawqufun ala Ibn Umar. Kaga shi Abdullahi bin Umar bai ce annabi ne yake haka ba, shi dai yana yi, sahabin manzon Allah. Idan aka ce masa yarhamukallah, sai ya ce yarhamuna Allah wa iyyakum, Allah ya yi mana rahama tare da ku, wa yaghfiru lana wa lakum, kuma Allah ya gafarta mana tare da ku. Wannan ya inganta, babu shakka Abdullahi bin Umar yana haka. Hadisin yana Sahihul Adab, hadisin 714, yana Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo shi, yana cikin kalmomi waɗanda musulmi yake mayarwa idan aka ce masa yarhamukallah, to sai mutum ya ce yarhamunallahu wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum, Allah ya yi mana rahama tare da ku kuma ya gafarta mana tare da ku. Yana littafin Zadul Ma'ad, mujallar na 2, shafi na 399. Wannan kalma tana cikin kalmomi Waɗanda mun yi magana a kansu a baya, kalmomin da ya kamata mai atishawa ya faɗa idan an masa addu'a, yarhamukallah. حدثنا أبو نعيم. أبو نعيم شين الفضل بن دكين التيمي، malamin الإمام البخاري. قال حدثنا عكرمة قال حدثنا سفيان كو قال حدثنا سفيان عن عطاء، سفيان الثوري، سفيان الثوري با سفيان بن عيينة با. Yace Sufyanu Sauri ya karantar da mu hadisin nan an Ata bin Sa'ibi, ya karbo hadisin daga Ata bin Sa'ib ba Ata bin Abi Rabah ba. An Abdurrahman As-Sulami, wannan yana cikin marwaitan qira'o'i na Alqur'ani. Abdurrahman, Abu Abdurrahman As-Sulami shine Abdullah bin Habib al-Kufi, Allah ya mishi rahama. An Abdullah bin Mas'ud, hadisin ya karbo daga Abdullah bin Mas'ud. Mun taba gabatar da bayani, in kaga al-Imam Bukhari ya ce an Abdullahi yayi shiru, in dai sahabi ne to yana nufin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin Abdullah bin Mas'ud. Qala Abdullah bin Mas'ud, shi kuma kaga shi ma sahabi ne, babban sahabi. Idza atasa ahadukum, Abdullah bin Mas'ud ya ce idan wani daga cikin ku yayi atishawa, falyaqul, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, maimakon alhamdulillahi kawai. Wannan ma mun yi bayaninsa a baya. Wal yaqul man yaruddu, wanda zai mayar masa shi kuma zai ce yarhamukallahu, Allah ya yi maka rahama. Wal yaqul huwa, sai shi kuma ya sake cewa yaghfirullahu li wa lakum, Allah ya gafarta min tare da ku. Kaga shi ma addu'arsa tana kama da addu'ar Abdullahi bin Umar. Waɗannan dukkan su sahabban manzon Allah ne. Abdullahi bin Umar ga abin da yake faɗa, yarhamuna Allah wa iyyakum wa yaghfir lana wa lakum. Abdullahi bin Mas'ud shi ma ga abin da ya faɗa, idan mutum ya atishawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Idan aka ce yarhamukallah, sai mutum ya ce yaghfirullahu li wa lakum. To akwai riwayar da ta zo yaghfirullahu lakum babu li, ita ma ta inganta daga Abdullahi bin Mas'ud, tana a Sunan Nasa'i, tana kitabul Imamin Nasa'i, Amal al-Yawm wal Layla, da kuma littafin al-Imam Ahmad bin Muhammad ibn Sunni, shi ma littafin sa Amal al-Yawm wal Layla. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 686. Shi ma yana cikin kalmomi waɗanda muka yi magana a baya cewar idan mutum ya atishawa yana iya faɗa, maimakon ka ce alhamdulillahi kawai, kana iya ƙarasawa alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da yake zama laifi shine ka ƙarasa fatihar gaba ɗayanta, amma dai alhamdulillah da kuma alhamdulillahi rabbil alamin waɗannan duk sun inganta. Alhamdulillah manzon Allah shi ya karantar. In ka yi atishawa ka ce alhamdulillah, waye karantar? Manzon Allah. Amma idan ka ƙara safa, waye karantar? Sahabin manzon Allah. So dukkan su babu na jefarwa. Sai hadisi na gaba. Haddathana Asim bin Ali, Asim bin Ali bin Asim, shi ma malamin al-Imam Bukhari ne. قال حدثنا عكرمة قال حدثنا إياس بن سلمة، إياس بن سلمة yaron sahabin manzon Allah, an abihi, ya karbo daga baban shi. Babansa shine sahabin manzon Allah da ake kira Salamatu bin al-Akwa al-Aslami. Salamatu bin al-Akwa al-Aslami, babansa sahabin manzon Allah ne. To wannan hadisi shine wanda aka jingina shi ga manzon Allah. Qala Salamatu bin al-Akwa ya ce atasa rajulun inda nabiyyi, wani mutum yayi atishawa yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce inda Annabi, ana nufin yana majalisin manzon Allah. Sai wani mutum ya atishawa, faqala, sai ya ce, sai Annabi ya ce yarhamukallah, Allah ya yi maka rahama. Summa atasa ukhra, Sai ya sake wata atishawar. Faƙalar nabiyu, sai annabi ya ce haza mazkumun, wannan mura ta kama shi, mazkumun. To wannan hadisin ya zo a Sahihu Muslim. Hadisin ya zo daga sahabi guda, shine Salamatu bin al-Akwa, amma ya taho da lafuzza daban-daban. Kaga anan mutum ya yi atishawa na farko, annabi ya masa addu'a, amma da ya sake na biyu sai annabi ya ce wannan mura ta kama shi, mazkumun shine wanda mura ta kama shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tashmit al-atisi, hadisi na 2993. Yanda ya taho a Sahihu Muslim a maimakon nan ya ce sami annabiya, Salamatu ya ce na ji annabi, wa atasa rajulun indahu, wani mutum ya yi atishawa a wajensa a majalisin shi. Faƙala lahu, sai annabi ya ce masa yarhamukallah. Thumma atasa ukhra, sai ya sake wata atishawa. Faƙala lahu rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa haza ar-rajulu mazkumun. Maimakon haza mazkumun anan a Sahihu Muslim, annabi ya ce ar-rajulu mazkum, ai wannan mutumin mura ta kama shi. Yana gaya ma waɗanda ke wurin kenan. To in ka dubi hadisai guda biyu ɗin duk suna nuna cewar a atishawar farko kaɗai annabi ya masa addu'a, ta biyu fa sai annabi ya ce mutumin yana fama da mura. To hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu kan marra yushammatu al'atisu, sau nawa za a yi wa mai atishawa addu'a, sunan babin kenan a Sunan Abi Dawud. Da kuma Sunan Tirmizi, babu ma ja'a kam yushammatu al'atisi, a Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Tirmizi, yanda hadisin Salamatu ya zo. Salamatu ya ce a tasa rajulun inda Rasulillah, wani mutum ya yi atishawa yana majalisin manzon Allah. Sai ya ce wa ana shahidun, kuma ni ina gurin, ina majalisin, na halarci wannan lokaci. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce yarhamukallah. Thumma atafa saniyata, sai ya yi atishawa ta biyu. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce haza rajulun mazkumun, wannan mutumin mura ta kama shi. Da riwaya ta al-Imam Abu Dawud. Amma riwayar al-Imam Tirmizi ya ce fi salisa, a karo na uku. Kaga ya gwada cewar annabi ya masa addu'a har karo biyu. A karo na uku sai ya ce anta mazkumun, kai mura ta kama ka. Shine sai al-Imam Tirmizi ya ce to duk riwayoyin da aka samu, wannan riwaya ta uku din ya ce hadha asahhu, ita ce mafi inganci. Wato abin da ya tabbata, mutumin nan ya yi atishawa sau uku ne ba sau ɗaya ba. Na farko annabi ya masa addu'a, na biyu annabi ya masa addu'a, na uku sai manzon Allah ya ce wannan mutumin yana fama da mura. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2743. To ba shi kadai ya kawo wannan hadisi mai kamar hakan ba, akwai riwaya ta Abu Huraira, shi ne mutum na biyu da ya ba da labari mai kamar haka, kuma hadisin Abu Huraira shi ne ma wanda yake gaba. Abu Huraira da kansa ya ce shammit akhaka thalathan, ka yi addu'a ga ɗan uwanka mai atishawa sau uku, in ji Abu Huraira. Fama zada, idan ya yi atishawar fiye da uku, fahuwa zukam, ya ce fahuwa zukam, wannan mura ce, wato mura ce ta sa shi yake atishawa, saboda haka ba za ka ci gaba da masa wancan addu'a ba. To da Abu Huraira ya faɗi wannan, wannan shi ya faɗa, sahabi ne ya karantar da mu, ya ce idan ɗan uwa musulmi ya yi atishawa ya kai, za ka masa addu'a kam har sau uku. In ya wuce uku shine sai ka daina saboda mura ce. Akwai sai ya ruwaito hadisi ya jingina shi ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atasa ahadukum, idan wani daga cikin ku yayi atishawa, falyushammithu jalisuhu, wanda ke zaune kusa da shi ya masa addu'a ta alkhairi. Fa in zada ala thalathin, sai manzon Allah ya ce idan atishawarsa ta ɗara uku, fa huwa mazkumun, to mura ce ta kama shi. Wala yushammatu ba'da salasin, Bayan karo na uku ɗin nan ba za a masa wannan addu'a ba, ba za a ce yarhamukallahu ba. To wannan hadisin manzon Allah ne, annabi ne ba da wannan umarni da kansa. In ka dubi Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim al-Jawziya da yake yayi babin, yayi magana akan waɗannan hadisai duka, yana mujallal na biyu shafi na 402, sai cewa huwa hadisun hasanun. Wannan hadisin na Abu Huraira yana da kyau, kuma yana silsilatu sahiha hadisi na 330. Kaga an samu umarni daga manzon Allah kenan, an samu umarni daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi atishawa, kai da kake zaune kusa da shi ka roƙa masa alkhairi, shine ka ce yarhamukallah. Fa in zada ala salasin, amma idan atishawarsa ta ɗara uku, fa huwa maskunun, mura ce ta kama shi, wala yushammatu ba'da salasin, la yushammatu ba'da salasin. To sannan akwai hadisin Ubaidu bin Rifa'a az-Zuraqi, shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. An annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce tushammitu al-atisu salasan, kayi wa mai atishawa addu'a sau uku. Fa in shi'ita an tushammitahu, idan ya sake in ka ga dama sai ka ƙara yi masa addu'a. Yace fa shammithu, fa in shi'ita an tushammithu fa shammithu, wa in shi'ita fa kuffa, in ka ga dama sai ka kame. To wannan hadisin sai zama yana karo da hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin bai inganta ba. Wato hadisin da annabi yake cewa idan mai atishawa ya wuce sau uku ka masa addu'a, wannan hadisi bai inganta ba. Yana da'ifu Sunan Abi Dawud hadisi na 536. Hadisi da ya inganta daga manzon Allah shine hadisi da muka karanta na Salamatu bin al-Akwa al-Aslami, shine wanda al-Imam Bukhari ya kawo a littafin al-Adab al-Mufrad, kuma al-Imam Muslim ya rawaito shi da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi. To sai kuma hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira ya inganta, ya zo da umarni daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na huɗu ya taho ta hadisin Abubakar bin Muhammad ibn Hazmin al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Ga hadisin shi yana Muwatta, hadisin Abubakar bin Muhammad al-Ansari ibn Hazmi, sahabi, ba Ibn Hazmi malami mai littafi ba, mai littafin al-Muhalla ba. Akwai sahabi Abubakar bin Muhammad ibn Hazmin al-Ansari. Al-Imam Malik ya kawo hadisin shi a littafin Muwatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atasa, idan musulmi ya atishawa, fashammithu, sai ka roƙa masa rahama. Thumma in atasa, in ya sake atishawa, fashammithu, sai ka roƙa masa rahamar Allah. Thumma in atasa, in ya sake atishawa na uku, faƙul, sai ka ce innaka mabnukun, kai kana da mura, kana fama da mura, wato mura ce ta saka kake yawan atishawa. To kaga a wannan hadisi shi Abubakar ibn Hazmin al-Ansari ya ce sau biyu, atishawar farko a roƙa masa Allah rahamar Allah, atishawa ta biyu a roƙa masa rahamar Allah. To sai shi da kan sai ɗan shi, domin ɗansa ne ya rawaito hadisin, ɗan sai yake shakka, ya ce la adri ba'da salisa aw rabi'a, na manta abin da babana ya faɗa. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi addu'an nan karo uku ne ko kuwa karo biyu? Wato bayan karo na uku sai ka daina addu'a, in ya sake atishawa na huɗu ba za ka yi masa addu'a ba, ko kuma karo biyu ne, in ya sake atishawa karo na uku ba za ka roƙa masa Allah ba. Amma tun da waɗancan hadisai biyu, hadisin Salamatu bin Akwa da hadisin Abu Huraira, sun tabbatar da abin da annabi ya faɗa, ashe kaga sau uku ne za ka roƙa mutum, za ka roƙa masa rahamar Allah idan ya atishawa sau uku, karo na farko, karo na biyu, karo na uku. Wannan shine zo cikin hadisai na waɗancan sahabbai guda biyu. Shi ma hadisin Abubakar bin Muhammad ibn Hazmin al-Ansari, ko da dai mursalun ne, jayyidun, isnadinsa yana da kyau. To ta sashin hadisan manzon Allah kenan game da cewa mutum idan ya yi atishawa akwai adadin roƙa masa rahamar Allah da za a yi. Kaga kenan akwai ƙa'ida, roƙon wannan rahama ta Allah ɗin tana da ƙa'ida. Za ka roƙa masa Allah Rahamar Allah a karo na farko, karo na biyu, karo na uku. Wannan ya zo ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan kamar Al-Hafiz Abdurrazzaq da Ibn Abi Shayba, Kitabul Musannafat, sun zo da bayanin sahabban manzon Allah, sun zo da bayanin sahabbai kamar yadda muka karanta ga addu'ar Abdullahi bin Umar, ga addu'ar da Abdullahi bin Mas'ud ya karantar, kaga duk sahabbai ne. Akwai Bakar bin Habibin al-Hanafi ya ce fashammithu salasan fama kana ba'da salasin fahuwa zukamun. Yana cewa idan mutum ya atishawa za ka roƙa masa rahamar Allah har sau uku salasan. Kaga an samu shaida ta bayanin waɗannan malamai. Sannan Ibnu Abi Shayba ya kawo hadisin Abdullahi bin Amri, ya kawo hadisin Amr bin al-Asi. Amr bin al-Asi shi ma sahabi ne. Amr bin al-Asi ya ce shammithu salasan, ka roƙa wa mai atishawa rahamar Allah sau uku, fa in da in ya ƙara atishawa bayan uku, fa huwa da'un, wata cuta ce, ya min ra'asihi, wata cuta ce take fitowa daga kansa. To wannan hadisin shi ma mawqufun aidan, babu wani da ya jingina shi ga manzon Allah. Abdullahi Amr bin al-Asi shi ya faɗi wannan. Sannan akwai Abdullahi bin Zubair, shi ma sahabi ne. Yace ana cewa inna rajulan atasa indahu, wani mutum ya yi atishawa yana kusa da Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair fashammatahu, sai ya roƙa masa rahamar Allah, thumma atasa, ya sake atishawa. Faqala lahu fi rabi'a, yana roƙa masa rahamar Allah karo na ɗaya, na biyu, na uku, da aka je na huɗu sai ya ce anta mabnukun, kai mai mura ne. Kalmomin nan guda biyu sun taho cikin hadisi, da abbanaku da kuma azzukamu. Idan aka ce abbunaku mura, azzukamu mura, duk ma'anarsu guda. Sannan akwai Abdullahi bin Umar, shi ma hadisinsa yana kama da na Abdullahi bin Zubair, lakin qala fi salisa. Amma hadisin Abdullahi bin Umar, karo na ɗaya Abdullahi bin Umar ya masa addu'a, karo na biyu ya masa addu'a, karo na uku sai ya ce kai kana mura. Shi kuma Abdullahi bin Zubair sai da aka yi karo uku yana roƙa masa rahamar Allah. To da ya karo na uku shine sai bai ƙara ba. To da sannan akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, shi ma hakan ya faru. Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce shammithu ma bainaka wa bainahu salasun. Sayyiduna Ali ya ce za ka roƙa wa mai atishawa rahamar Allah tsakaninka da shi sau uku ne. Fa in zada fa huwa rihun, in ya ƙara to wata iska ce. Sannan akwai in ka gangaro tabi'ai, akwai al-Imamu Qatada bin Di'ama. Al-Imamu Qatada ya ce yushammatu al-atisu idza tataba'a alaihi al-utasu salasan. Mai atishawa za a roƙa masa rahamar Allah idan ya ci gaba da atishawa, amma ba zai wuce karo uku ba. Idan ya atishawa karo na farko a roƙa masa rahamar Allah, na biyu ma haka, na uku ma haka, to kare ya wuce. In muka dawo ga masu sharhin hadisi, da farko al-Imam Nawawi a littafinsa Kitabul Azkar yana shafi na 272. Al-Imam Nawawi ya ce idza takarrara al-utasu mutatabi'an, idan mutum atishawarsa ba ɗaya bace ya yi ta a jere, fasunnatu an yushammitahu bi kulli marra ila an yabluga thalatha marratin. Sunna ita ce za ka roƙa mu mai atishawa rahamar Allah kowane lokaci ya yi atishawa har sai an kai karo uku, saboda waɗancan dalilai da muka karanta. To haka nan shi ma Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 10 shafi na 618, ya ce wa yustafadu minhu mashru'iyyatu tasmitul atisi. Waɗannan hadisai suna karantar da mu idan mutum ya atishawa, shari'a ta ce za a roƙa masa rahamar Allah, za a roƙa masa. Shin za a yi ta yi ne? Akwai ƙa'ida, malam yazid ala salasin. Shi kaga roƙa wa mai atishawa rahamar Allah tana da ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce kar ya wuce sau uku. Idza hamidallaha, sharadi kuma idan yayi hamdala, Domin idan bai hamdala ba, ba za a roƙa masa Allah ba. Sawa'un tataba'a utasuhu am la, falau tataba'a wa lam yahmad li galabati al-utasi alai. Misali, da mutum zai atishawa, inji Ibnu Hajar, yana atishawa sai na biyu ya taho, kafin ma ya ce alhamdulillah sai na biyu, sai na uku, bai samu yayi alhamdulillah a na farko ba, bai samu yayi a na biyu ba, ga atishawa ta uku ta zo, da ya haɗa guda uku nan sai ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga ya hamdala guda uku din. Sun makarrara alhamda bi adadil utasi. Kar ka ɗauka tun da atishawa ta taho a jere to hamdala guda ɗaya za a yi. A'a, bi kulli marra, bi kulli marra ila an yabluga salasa marratin. Bayanin al-imam Nawawi, duk sa'ilin da mutum ya atishawa guda ana bin sa bashin hamdala. Saboda haka idan atishawar ya taho masa kwatsam ya jeru ba tare da ya samu damar yin hamdala ba, to bayan ya haɗa su atishawan zai dawo ya jera yawan atishawan, ya jera yawan hamdalar da zai yi. Idan ya jera yawan hamdala, to a nan kai kuma fa hal yushammatu bi adalil hamdi, in ji Ibn Hajar, kai ma addu'ar da za ka yi masa sau ukun kenan a jere. A nan ne malamai suka yi muhawara, ya ce fihi nazaru, amma dai zahirul khabari, zahiri abin da hadisin manzon Allah ya nuna, na'am, idan mai atishawa ya atishawa a jere sau uku ba tare da ya hamdala a tsakani ba, bayan ya gama atishawa sai ya jera hamdala sau uku, to kai ma za ka ce za ka masa addu'a sau uku ka maimaita. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na shafi na 403, yana da yake Ibn al-Qayyim dama yana bayani ne game da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Littafin Zadul Ma'ad ya rubuta shi ne saboda bayanin halayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam don mu yi koyi da shi, Allah ka samu iya. Yace idan ka dubi abin da ya faru, labarin da muka karanta a nan, Al'adabul Mufrad, labarin Salamatu bin al-Akwa al-Aslami, ya ce yana tare da manzon Allah sai wani mutum ya atishawa, Annabi ya masa addu'a, har dai a ƙarshe manzon Allah ya ce ar-rajulu mazkumun, mutumin yana mura. A wata riwayar ya ce anta mazkumun, kai kana mura. Wata riwayar ya ce anta rajulun mazkumun. Me hikimar da ta sa Annabi ya faɗi wannan? Shine sai Ibn Qayyim ya ce saboda kyan halin manzon Allah. Wato a majalisi ne, ana zaune a majalisi, mutum ya atishawa, Annabi ya masa addu'a, ya roƙa masa rahamar Allah, ya sake aka roƙa, ya sake aka roƙa, da ya na uku sai manzon Allah ya ce ar-rajulu mazkumun. Kaga yana gaya wa waɗanda ke majalisin kenan, mutumin nan yana fama da mura. Me hikimar haka? Ai faɗan da Annabi ya yi yana gaya masa habbai, ɗan uwanku bai da lafiya, ku roƙa masa Allah. Kaga rahama kenan saboda kyan halin manzon Allah. Manzon Allah ya ce mutumin yana mura, kaga yana tunatar da waɗanda ke wannan majalisi tambihun ala du'a lahu bil afiya. Ai kai musulmi tsakaninka da ɗan uwa musulmi akwai wani hakki, idan ba shi da lafiya ka masa addu'a. To da za ka ziyarce shi ne tun daga shiga ka sai ka roƙa mara Allah. Li'anna zakamata illa, Ibn Qayyim ya ce saboda mura illa ce, ai rashin lafiya akwai abin da ke kawo mura. Wa fihi itizaru min tarki tashmitihi ba'da salasi. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a karon farko ya masa addu'a, Allah ya maka rahama, na biyu Allah ya maka rahama, na uku Allah ya maka rahama. Idan aka yayi na huɗu sai Annabi yayi shiru, zai damu, zai damu. To kamar Annabi yana bashi uzuri ne a fakaice, i'tizarun min tarki tashmiyatihi ba'da salasi. Zai damu, shin me yasa Annabi bai ci gaba da masa addu'an nan bayan ya atishawa uku ɗin nan ba? To sai manzo Allah ya ce kai mai mura ne, kaga ya bashi amsa, kai mai mura ne, saboda haka in ka ban maka addu'a ba, wancan atishawar taka da nake addu'a ba ta ciwo ba ne, wannan ba ta ciwo ba ne, shi yasa Allah yake son ta. Shine ya ce wa fihi tanbihu ala hadhihi al-illa liyatadarakaha. Sannan na uku, hikimar da ta sa Annabi ya ce mutumin nan Yana fama da mura saboda wani ciwo na kama shi, bai ma san ya kamu da ciwo. Kowace magana manzon Allah ya, in ka duba za ka ga akwai hikima ciki, akwai rahamar Allah a tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai Ibn al-Qayyim ya ce fa kalamuhu kulluhu hikmatun wa rahma. Maganar manzon Allah gaba ɗayanta akwai hikima kuma akwai rahama. Duk inda ka ji annabi ya faɗi magana, to akwai hikima, sai dai in baka gane ba, amma akwai hikima sannan akwai rahama. Domin gaba ɗaya abin da Allah ya faɗa kenan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan manzon Allah rahama ce ga duniya gaba ɗayanta. Don haka in ya buɗe baki ya faɗi magana, kalmar ita kanta rahama ce. Manzon Allah maganarsa akwai hikima, akwai rahama, akwai ilimi, akwai shari'a. Haka Ibn Qayyim Jawziya ya jera su, kulluhu hikma wa rahma wa ilmun wa hudan. Sai ya ce to amma sunnatul utasi allazi yuhibbuhu Allah. Wannan shi yake nuna mana atishawa ba iri ɗaya bace, in ji Ibn Qayyim Jawziya. Akwai atishawa da Allah yake so. Wacce ce Allah yake so? Wa huwa ni'ima, wannan atishawan ni'ima ce. Wa yadullu ala khiffatil badani wa khurujil abkhara wa khurujul abkhiratil munkhaniqa. Wato ba wai cuta ke kawo ta ba, wato iska ce da Allah yake fitarwa saboda kar a samu wata cuta ta shiga jikin mutum. Don haka asalin atishawar da Allah ke so ta bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya, kuma in ka lura da bayanin manzon Allah shi kansa a nan, yana nuna cewar atishawan kashi biyu ne. Wancan da annabi yake addu'ar ba cuta ba ce, da atishawar ta wuce uku sai manzon Allah ya ce kana fama da mura. Ashe kaga wancan atishawa na farko ba mura ba ce. Fa inna ma yakunu ila tamami salasi. Don haka atishawa ta ni'ima, atishawa ta rahama, atishawar da Allah ke so, ana wa mutum addu'a ne zuwa uku. Kuma kai ba za ka bincika ba, da zarar ka ji musulmi ya atishawa ba za ka zauna tambaya ta mura ce ko ta abin a'a, kai dai kamar addu'a kawai, kai dai ka masa addu'a. Illa dai abin da aka ce maka in ya wuce uku to ya gwada cewar mura ce. Don ita waccan ta ni'imar Allah wacce Allah yake so ba ta wuce uku. Duk hadisai da aka samu daga manzon Allah babu hadisin da ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙi rahamar Allah ga mai atishawa fiye da sau uku. Wannan shi ya nuna cewar atishawa ɗin kashi biyu ne. Kashi na farko ita ce ni'imar Allah wanda Allah Maɗaukaki yake so, yana kasancewa ta dalilin samun lafiya. Saboda haka yasa halittar Annabi Adam rai yana shiga kansa sai atishawa. Kaga ba ciwo ba ne, lafiya ce. To a nan idan mutum ya yi atishawar fiye da sau uku me za a yi? Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa ma zada alaiha, idan ya haura fiye da uku, yud'a li sahibihi bil afiya, sai ka roƙa wa mutum ya samu lafiya, ka roƙa masa ya samu lafiya. Mai dalili? Saboda ai annabi ya tabbatar cuta ce. Idan kuwa cuta ce, ai kaga akwai buƙatar a yawa mutum addu'a. Cuta tana buƙatar addu'a. Amma babu inda annabi ya ce ai ku roƙa masa Allah, illa dai annabi ya musu ishara ya ce arrajulu mazkumun, yana gaya waɗanda ke wannan majalisi, mutumin nan yana fama da mura. Fa in kila idza kana bihi zukamun, shine sai Ibn Qayyim ya ce a'a, to a nan ai da mushkila, ai da mushkila. Mutum mura ta kama shi sai aka ce to ba za a roƙa mishi wancan rahama ba. Fa huwa aula an yud'a lahu mimman la illata bihi. Ai wanda ya kamu da mura shi ya kamata ma a roƙa mai rahama fiye da wanda bai da, wanda yake lafiyayye. Shine sai Ibn Qayyim ya ce ba haka ba ne, yud'a lahu kama yud'a lil maridi. Akwai addu'ar da ake wa marasa lafiya, wannan daban ce. Wannan addu'ar ta atishawa ba ta marasa lafiya ba ce. Kuma ka lura da kyau, mutum ya yi atishawa sai aka ce yarhamukallah, Allah ya maka rahama, ba ce Allah ya warkar da kai ba. Ai kaga kenan ba ciwo ba ne, Allah ya maka rahama. Ya yi atishawa aka ce Allah ya maka rahama, ya yi atishawa aka ce Allah ya maka rahama, da ya kai uku sai manzo Allah ya ce a wannan yana fama da mura. To tun da cuta ce, a ba rahama za a roƙa mai ba, addu'ar da ake wa marasa lafiya ita ce za a yi mishi.
Wa man bihi da'un wa waja'un. Saboda haka in mutum bashi da lafiya, akwai addu'o'i da ka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan addu'o'i su ne za a gabatar gare shi. Sai mu je babi na gaba, babu man qala yarhamuka in kunta hamittallaha, wanda ya ce Allah ya maka rahama in kayi ma Allah godiya. Allah ya maka rahama, amma fa in kayi ma Allah godiya. حدثنا آرم، آرم سننس محمد بن الفضل السدوسي، ما من الإمام البخاري، الله يمشي رحمه. قال حدثنا أمارة بن زازانة قال حدثني مكحول الأزدي. مكحول الأزدي ya ba da labari ya ce kuntu ila janbi ibni Umara, na kasance ina gefen Abdullahi bin Umar, ina gefen Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah ne. Fa'atasa rajulun min nahiyatul masjid, sai wani mutum ya yi atishawa ta gefen masallaci. Faƙala Ibn Umar, sai Abdullahi bin Umar ya ce yarhamukallahu, Allah ya yi maka rahama, in kunta hamittallaha, in ka yi ma Allah godiya. Kamar misali mutum yana can kusurwa na ƙarshe ya atishawa, kaga mutumin da ke nan ba zai ji ko ya ce alhamdulillah ko bai ce ba. Shine Abdullahi bin Umar sai ya ce masa to yarhamukallahu, amma sharaɗi in ka ce alhamdulillah. Wannan hadisin yana da rauni, isnadinsa yana da rauni. Ya taho ta bayanin Ibn Hajar, ya kawo hadisin a littafin Fathul Bari, mujallar na 10, shafi na 608. To amma hadisin nan me yake karantar da mu? Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi don ya nuna maka cewar sharaɗin a roƙa wa mutum rahama saboda ya yi atishawa, sharaɗi ya fara da alhamdulillah. Fa idza taraka alhamda, idan mutum bai ce alhamdulillah ba, shin ya kamata in kana kusa ka tunatar da shi, ka ce masa wane ka yi atishawa kuma baka ce alhamdulillah ba? Ya kamata a tunatar da shi ko a'a? Al-Usaimin yana da littafi Sharhu Riyadu Salihin, a juz'i na biyu akwai babi na atishawa yake sharhi a kai. Wa ala haza idza atasa insanun, idan mutum yayi atishawa, wa lam yahmadillah, amma bai gode ma Allah ba, bai ce alhamdulillah ba, mutum yayi atishawa bai ce alhamdulillah ba, me ya kamata? Fala taqul lahu, karkace masa yarhamukallah, karkace masa yarhamukallah. Walakin sai dai a nan mushkilar ita ce, hal nuzakkiruhu, shin za mu tunatar da shi? Mai yiwa mantuwa ce ta sa bai ce alhamdulillah ɗin nan ba. Fa naqulu lahu, sai mu ce masa ka ce alhamdulillah. Ya ce la, bai kamata mu tunatar da shi ba. Li'anna hadha alhadis yadullu ala annaka la tuzakkiruhu. Abinda ya tabbata daga manzon Allah, idan mutum ya atishawa bai ce alhamdulillah ba, kar ka tunatar da shi. Domin abin da annabi ya ce, idza atasa ahadukum, idan wani daga cikin ku yayi atishawa, fahamidallaha, sai ya ce alhamdulillah, fashammituhu, ku roƙa masa rahamar Allah. Wa in lam yahmadillah, idan bai gode ma Allah ba, annabi ya ce fala tushammituhu, kar ku roƙa masa rahamar Allah. Kuma hadisin yana tafi a gaba, za mu karanta insha Allah. Annabi ya ce idan mutum bai ce alhamdulillah ba, kar ku roƙa masa rahamar Allah. A nan ai kaga annabi bai ce ku tunatar da shi ba, manzo Allah ya ce kar ku roƙa masa rahamar Allah. Fa nahnu la naqul ihmadillah, ba za mu ce ka ce alhamdulillah ba, walakin fi ma ba'du alaina an nukhbirahu anna al-insan idha atasa alaihi an yaqula alhamdulillah. Amma muna iya masa nasiha, shi ai musulmi in yayi atishawa abin da ya kamata ya faɗa shine alhamdulillah. Wa yakunu zalika min babi ta'lim, kaga kenan kamar muna karantar da shi ne, ta yiwu bai ma sani ba ne. Wala budda an yakuna hamidan atis, hamdul atis masmu'an. Don haka abin da annabi ya karantar da mu shine ba za a ce maka yarhamukallahu ba sai an ji ka ce alhamdulillah.
Idan ba a ji ka faɗa ba, ba za a yi ba. Shine zahirin hadisin manzon Allah. Kuma Ibn al-Qayyim Jawzi ya yi magana akan wannan gaba a littafin Zadul Ma'ad. Yace qad ikhtalafa an-nasu fi mas'alatayn. Malamai sun kasu biyu, mas'ala biyu game da mutumin da ya yi atishawa bai ce alhamdulillah ba. Ihdahuma, na ɗaya, annal atisa idza hamidallaha fa sami'ahu ba'd al-hadirin duna ba'din. Mutum ne ya atishawa sai wasu da ke wurin suka ji ya ce alhamdulillah, wasu ba su ji ba. Hal yusannu liman lam yasma'ahu tashmituhu? Shin kai da baka ji ba za ka yi masa? Kai baka ji ba amma na kusa da shi sun ji, to babu shakka zahiri za ka yi masa addu'a tun da na kusa da shi sun mar addu'a. Kai baka ji ba amma kaga na kusa da shi sun mar addu'a, sun roƙa masa rahamar Allah, tunda har kaga sun roƙa mar ya gwada cewa sun ji ya ce alhamdulillah, amma kai da yake kana nesa baka ji ba ne. So idan dai kana tare da mutane sai kaga wasu sun ce ma wani yarhamukallah, to kai ma ya kamata ka faɗa ko da baka ji ba. Walaysa al-maqsudu sama'ul mushammitu lil hamdi, ba wai makasudi sai ka ji da kunnanka kafin za ka yi ba. Wa innamal maqsudu nafsu hamdihi, abinda ake la'akari da shi mutumin ya faɗa ko bai faɗa ba. Idan dai ya faɗa na kusa da shi sun ji, kai baka ji ba, tunda har na kusa da shi sun ji, muhimmin abu shine ya faɗa, tunda ya faɗa to ya kamata kai ma ka masa addu'a. Famata tahaqqaqa tarattaba alaihi tashmit, matuƙar ya tabbata cewar na kusa da shi ya ji ya faɗa, to kai ma ko da baka ji ba kana nesa ya kamata ka roƙa masa rahamar Allah. Kamar law kana mushammitu akhrasa, tana yiwuwa ya kasance bebe ne bai iya magana ba. Wara'a harakata shafataihi bil hamdi, bebe misali yayi atishawa sai aka ga ya motsa baki, ya motsa baki, baka ji kalmar da ta hito ba, to zaka ce yarhamukallah. Shine abin da annabi ya faɗa, fa in hamidallaha, fa in hamidallaha fashammituhu. Idan har mutum ya yi ma Allah godiya to ku roƙa masa rahmar Allah. Hadha huwa sawab. Shine Ibnu Qayyim ya ce to wannan shine daidai, ba wai dole sai ka ji da kunnanka ba. Abinda ake la'akari da shi, mai atishawar ya ce alhamdulillah ko bai faɗa ba. In dai ya faɗa ko da kai baka ji ba, to ya kamata ka roƙa masa Allah. Sai ce na biyu, idza taraka alhamda, idan mai atishawa ya bar godiya ga Allah din fa, ya bar godiya ga Allah, fa hal yustahabbu liman habarahu an yudhakirahu bil hamdi? Na kusa shin za su tunatar da shi, wane kayi atishawa baka ce alhamdulillah ba, ya kamata a tunatar da shi? A nan akwai sabanin fahimta. Akwai malamai kamar Ibnul Arabi. Ibnul Arabi malamin hadisi ne, yana da littafi na sharhin Sunan Tirmizi, Aridatul Ahwazi, Allah ya mishi rahma. Shi al-Imam Ibn al-Arabi ya ce la yudhakkirhu, idan kana tare da musulmi atishawa bai ce alhamdulillah ba, karka tunatar da shi, kai shiru ka ƙyale shi. Ya ce wa hadha jahlun min fa'ilihi, wanda ya aikata wannan ya gwada cewar jahili ne, ba za a tunatar da shi ba. To anan shi kuma al-Usaimi yana cewa to saboda jahilci ya kamata a tunatar da shi. Al-Imam an-Nawawi ya ce akhta man za'ama zalika, wanda ya ce ba za a tunatar da mutum ba idan ya yi atishawa bai ce alhamdulillah ba, ya ce wannan kuskure ne. Bal nuzakkiruhu, ya kamata a tunatar da shi. Wa huwa marwiyun an Ibrahim an-Nakhai. Idan ka ce waye cikin salaf wanda ya ce a tunatar da mutum, sai ya ce to akwai Ibrahimun Nakha'i. Ibrahimun Nakha'i ya ba da fatawar idan mutum ya yi atishawa bai ce alhamdulillah ba, a tunatar da shi a matsayinsa na musulmi. Shine sai al-Imam Nawawi ce wa hadha min babin nasiha, ya taho ne a ƙarƙashin nasiha wal amru bil ma'ruf wa ta'awunu alal birri wat taqwa. Yana daga babi na karantarwa, babi na haɗa kai akan abin da ya shafi alkhairi da kuma abin da ya shafi tsoron Allah. To sai Ibn al-Qayyim Jauziya da ya kawo bayanin su sai ya ce duk wannan maganar ba ta yi kama da hukuncin da manzon Allah ya yi ba. Zahiru sunna, zahiri sunnar Manzon Allah ita ce Yuqawwi qawla Ibn al-Arabi li'anna an-nabiyya lam yushammit alladhi atasa. Ai mun karanta a baya, mun karanta hadisai har kashi biyu. A majalisin Annabi wani mutum ya atishawa, manzon Allah sai ya ce masa yarhamukallah. Wani kuma ya atishawa, sai manzon Allah ya ki masa wannan addu'a. Sai ya ce ya Rasulullah, yaya wancan atishawa ka roƙa masa rahamar Allah, ni kuma na yi atishawa ka roƙa min? Sai ya ce kai baka gode ma Allah ba. Lam yahmadillah wa lam yudhakkirhu. Annabi bai tunatar da shi ba. A majalisin Annabi ne fa. Wannan ya yi atishawa, Annabi ya ce yarhamukallah. Wancan ya yi atishawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa yarhamukallah ba, ko bai tunatar da shi ba, bai ce yarhamukallah ba, bai tunatar da shi ba. Shine sai abin ya dame shi, ya ce ya Rasulullahi, wancan ya yi atishawa ka roƙa mai rahamar Allah, ni na yi atishawa baka roƙa mai ba. Sai Annabi ya ce wancan ya gode ma Allah, kai baka gode mar ba. To shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce Annabi ya ƙiyamar nasiha a lokacin, bai ce masa kai in ka yi atishawa ka ce alhamdulillahi ba. Me dalili? Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to wannan shi ake kira at-ta'ziru. At-ta'ziru shine horo, hirmanul li barakati du'a'i. Ai addu'a mafi daraja a duniya ita ce a roƙa maka rahaman Allah. A ce an roƙa maka rahaman Allah, an gama. Dan rahamar Allah ta game komi, rahamar Allah ta game komi. Don haka in ka ce wa musulmi yarhamukallahu, ka kai makura ta wajen addu'a. Idan har musulmi zai yi atishawa ya kasa yi ma Allah godiya don a masa wannan addu'a, sai manzon Allah ya ce to horon da za a mai shine kar a masa addu'a din. Ai bai ma san darajar rahamar Allah ba, saboda ka kar a masa addu'a kuma ba za a tunatar da shi ba. A matsayinka na musulmi a ce har baka ma san darajar rahamar Allah ba. A nan shine Ibnu Qayyim Jawziya ya ce lamma harrama nafsahu barakatal hamdi, ya haramta ma kansa albarkar da take cikin alhamdulillah. Domin idan ka ce alhamdulillah, godiya kake ma Allah, akwai albarka a ciki. Ka haramta ma kanka wannan albarka, shine fanasiyallaha, kaga ya watsar da Allah. Fasarafa qulubal mu'minina wa alsinatahum an tashmiyatihi wa du'a lahu. Sai manzon Allah shi kuma ya hana musulmai su masa su roƙa mai rahama. Kaga kenan a matsayin horo ne gare shi. Walau kana tazkiruhu sunna, shine Ibnu Qayyim ya ce da a ce tunatar da mutum idan ya ki cewa alhamdulillah idan ya yi atishawa, da dai a ce tunatar da shi din sunna ce. Yace to waye fi dacewa ya koya mana? Lakana nabiyyu aula bi fi'liha, ai annabi shi yafi cancantar ya koya mana, wa ta'alimiha wal i'anati alaiha. Tunda har annabi bai tunatar ba, hukuncin da yafi inganta a sunna shine idan musulmi yayi atishawa bai ce alhamdulillah ba, kar ka ce mai yarhamukallah, sannan kuma kar ka tunatar da shi. Me dalili? Saboda bai san albarkan da take ga alhamdulillah ba, baya cancantar ya samu rahamar Allah. Zaka ce a to ai ana yiwa jahili. Babu abin da zai sa mutum ya jahilci zikirin Allah. Manzon Allah ya ce wala zikirullahi akbar. In kana maganar ibada ce, zikirin Allah ita ce mafi girma. Idan mutum ya yi watsi da zikirin Allah, to duk wata ibada zai iya watsarwa. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Abba, kowane zamani da irin al'adarsa. Wannan zamanin babu wannan al'ada, amma wancan zamani, zamanin sahabban manzon Allah, suna da irin wannan al'ada. Mutum ya atishawa sai ya ce abba. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا مخلد بن يزيد الحراني قال أخبرنا ابن جريج، ابن جريج شين عبد الملك بن عبد العزيز القرشي، الله يمس رحمه. أخبرني عبد الله بن أبي نجيح المكي. ابن أبي نجيح سننس عبد الله، عبد الله بن أبي نجيح المكي An Mujahidin, ya karbo hadisin daga Mujahid bin Jabarin, annahu sami'ahu yaqul. Abdullah bin Abi Najih ya ji Mujahid, Mujahid tabi'i ne. Mujahid yana cewa, yana ba da labari, atasa ibnun li Abdullah bin Umar, wani yaron Abdullah bin Umar ya yi atishawa. Abdullah bin Umar yana da yara da yawa, daga cikin yaransa akwai Abubakar, akwai Umar. Shine sai ya ce imma Abubakarin wa imma Umaru, ko dai Abubakar ko kuma Umar, daga cikin yaran Abdullahi bin Umar. Yaron da ya yi atishawan faƙala sai ya ce abba. Sai baban shine Abdullahi bin Umar ya ce wa ma abba, menene abba? Shi yaron bai ma sani ba. Shine sai Abdullahi bin Umar ya ce masa inna abba ismu shaitanin. Abba da ka faɗa bayan kayi atishawa ɗin nan sunan wani shaidani ne, mina shayatin, daga cikin shaidanu. Ja'alaha bainal atasati wal hamdi, ya saka wannan sunan a tsakanin ka ce tsakanin atishawarka da kuma ka ce alhamdulillah. A maimakon ka ce alhamdulillah sai ka koma cewa abba, ce to sunan shaidan ne. Kaga da ya raba ka da zikirin Allah, saboda shi shaidan duk abin da zai iya sa ka samu rahama Allah baya so, saboda haka zai ƙoƙarin raba ka da shi. To wannan hadisin Ibn Hajar ya inganta shi a littafin Fathul Bari, yana mujalla na 10 shafi na 601. Labarin ya inganta. Abdullahi bin Umar daga cikin yaransa akwai wanda ya yi atishawa, wato a maimakon ya ce alhamdulillah sai ya ce abba. Shi na Abdullahi bin Umar yake tambayansa me abba? Ce baka sani ba, to sunan wani shaidani ne. To akwai kamar haka labarin Ibrahimun Nakha'i, shi kuma ya zo cikin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, yana mujalla na 12 shafi na 314. Ibrahimun Nakha'i ya ce inna shaitanan yusamma Ahaba, akwai wani shaidan da ake kiransa Ahaba. Faman atasa, idan mutum ya atishawa, falyakhfid min sautihi, ya sassauta muryarsa, wala yaqul ahabba, kar mutum ya ce ahabba. In mutum ya ce ahabba yana kiran sunan shaidan a maimakon ya kira sunan Allah. Wata hikima ce ta shaidan, ba zai taɓa barin mu mu cimma rahama ba, ba zai bar mu ba sai dai abin ya gagare shi. Amma in shaidan yana da hanyar da zai raba mu da zikirin Allah to sai ya raba mu da shi. Wato akwai malamin da ake kiransa a Sheikh Abdulsalam mai littafin As-Sunan wal Mubtadi'at, wani littafi muhimmi, yana magana akan sunna ga bid'a, ga sunna ga bid'a, haka ya dinga kara su a littafin, domin sunna tana tafiya bid'a na binta. Domin sunna wato shine abin da annabi ya kawo, shi kuma shaidan yana ƙoƙarin kawar da ita. To shi yasa idan yayi magana akan sunna sai ya ƙoƙarin kawo bid'a kuma. Yana shafi na 296 da yake malamin a wannan zamani ya yi rayuwarsa, ya ce wa qad taraka hadhihi sunnatul jalila kasirun minan nasi. In ka dubi duniya a yau zaka ga mutane da yawa sun bar wannan sunnar ta manzon Allah, kuma gaskiya ne. Zaka ga musulmi ya yi attishawa yana jin kunyar ya ce alhamdulillah. Wallahi na sha ganin haka, musulmi ya yi atishawa yana jin kunyar ya ce alhamdulillah, ko kuma zai faɗa ya faɗa a hankali. Sai ce wasta'abu anha bi sunnatin ifrinjiyatin khasisa. Maimakon haka ma sai aka wayi gari musulmai sun koma kwaikwayon al'adar turawa makaskanciya. Me al'adar turawa? Idan ya atishawa ya ce excuse me. Baka taba je musulmi ya faɗi wannan ba? To idan aka ce Abdullahi bin Umar a zamaninsu ya ce abba sunan shaidan, to mu namu zamanin kuma excuse me ya zama na shaidan ko? Maimakon ka ce alhamdulillah sai ya koma cewa excuse me. Kuma wannan al'ada ce wanda take ba ta ma wato ba al'ada, ba addini ne ya kawo shi ba, al'ada ce wanda ba ta da alaka da addini samsam. Allah ya kare mu. حدثنا عاصم بن علي بن عاصم، يا ساكي داو da wannan hadisi.
Haka ne? Mun karanta hadisin Abdullahi bin Umar. Ok, sai babin idza atasa miraran, idan mutum ya atishawa akai akai shine miraran. Ko da dai mun riga mun yi bayani, yana kawo hadisin a yanzu. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد شيني الطيالسي، أبو الوليد الطيالسي مالمي الإمام البخاري، سنن هشام بن عبد الملك، الله يمشي رحمه. قال حدثنا عكرمة بن عمار العجلي قال حدثني إياس بن سلمة. شيني حديث نمو كفارة دشي، حديث إياس بن سلمة وندي كارنتو دغ بابانسا سلمة بن الأكوع الأسلمي. إياس بن سلمة قال حدثني أبي، ya ce babana ya karantar da ni, babana ya ba mu labari, ya bani labari, shine Salamatu bin al-Akwa. Qala, ya ce kuntu inda nabiyyi. Kaga ya sake dawo mana da hadisin saboda akwai wata fa'ida a cikin hadisin da yake so ya ciro. Na kasance a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa atasa rajulun, sai wani mutum yayi atishawa. Fa qala, sai manzon Allah ya ce yarhamukallahu, Allah ya maka rahama. Thumma atasa ukhra, sai ya sake wani atishawa. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce haza mazkumun, wannan mai mura ne. Shine hadisin da muka fara da shi, hadisin 935. To amma mun karanta cewa akwai riwaya da ta zo cikin Sunan Tirmizi. Wannan riwaya, kamar yadda al-Imam Tirmizi, don al-Imam Tirmizi ya tabbatar da abin da ya faru saboda riwayoyi da aka samu. Kamar misali wannan hadisin da muka karanta ya nuna cewar karo ɗaya ne kawai annabi ya roƙa wa wannan mutumin rahamar Allah. To amma riwayoyi in ka tara su zaka gane karo uku ne, sai da aka wuce uku sannan sai annabi ya ce wannan mutumin yana fama da mura. Illa annahu qala fi salisa anta mazkumun. A karo na uku, wato sai da aka samu karo uku annabi yana roƙa masa rahamar Allah. Sai hadisi na gaba. Haddasana Qutaybah bin Sa'id al-Thaqafi قال حدثنا سفيان الثوري عن محمد بن عجلان عن المقبري، سعيد المقبري الماجر أبو هريرة، الله يكرمه مسير، عن أبي هريرة. حديث يا كربو أبو هريرة قال يتشي شمته واحدة. شي ما منكرن تا أبايا. أبو هريرة كاغا صحابي ne, yake gaya mana shi kansa, shi da kansa yake gaya mana cewa shammithu wahida wa sintaini wa salasan, ka roƙa masa rahama a karon farko, a karo na biyu da karo na uku. Fama kana ba'da haza, abinda ya kasance na atishawa a bayan na uku ɗin nan, fa huwa zukamun, ya ce wannan mura ne, mura ce ta kama mutumin. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, inda ya jingina maganar ga manzon Allah. Amma a nan yanda ya taho hadisin mawqufin, shi da kansa Abu Hurairah yake mana nasiha, yana cewa idan mutum ya atishawa za ka yi masa addu'a karo na ɗaya, na biyu, na uku. Yanda ya taho a Sunan Abi Dawud, idza atasa ahadukum, wannan kuma lafazin manzon Allah kenan. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani ya yi atishawa, falyushammithu jalisuhu, abokin zamansa ya roƙa masa rahamar Allah. Fa in zada ala salasin, in ya haura uku, fa huwa mazkumun, to yana fama da mura. Wala yushammithu ba'da salasin, ba zai roƙa masa rahamar Allah a bayan karo uku ba. Wannan hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 330. Iyakan nan za mu tsaya, sai dai akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata mu sani. Abu na farko, abinda hadisan nan suka karantar da mu, idan mutum ya ci shawa za ka roƙa masa rahamar Allah sau uku, karon farko, karo na biyu, karo na uku. Daga nan fa babu inda annabi ya ce ka yi wani abu, sai dai kawai annabi ya ce mutum yana fama da mura. Amma malamai sun fahimci cewa tun da mura ce, kaga yana buƙatar addu'anka kenan, yana buƙatar addu'anka. To sai zamanto muna cewa shafakallahu. Idan mutum ya atishawa na huɗu sai a ce shafakallahu.
Wannan kalma shafakallahu daga ina ta zo? An tambayi al-Uthaymin marigayi a littafin Liqa'atul Babil Maftuh, hal warada anir rasuli, shin an samu hadisi daga annabi cewa bayan karo uku ɗin nan idan mutum ya sake atishawa sai mu ce shafakallahu, Allah ya warkar da kai? Akwai hadisi? Shine sai malami ya ce idza atasa ahadun, idan mutum ya atishawa sai ya ce alhamdulillah, kai zaka ce yarhamukallah, wanda ita ce sunnar Manzon Allah. Fa idza atasa saniya, ya sake atishawa, fa hamidallah, ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah. Wa idza atasa salisa, ya sake atishawa na uku, wa qala, ya ce alhamdulillah, zaka ce yarhamukallah. Wannan karo uku. Amma idan ya kai huɗu, wanda shine abin da ya tabbata a hadisi, sai ya ce sai ka ce afakallahu, Allah ya baka sauƙi, anta mazkumun, kai mai mura ne. Kaga dai ka hada da kalmar manzon Allah, yanda annabi ya faɗa kai ma ka faɗa, sannan ka yi mishi addu'a afakallahu. Sai ya ce kazalika ud'u lahu bil afiya, ka roƙa masa ya samu lafiya, ka roƙa mar ya samu lafiya. A littafin Fathul Bari, mujallar na 10 shafin 605, Ibn Hajar ya yi ta bin salsala meye musabbabin shafakallahu ɗin nan, daga ina ya somo, tun da dai ba a same shi daga manzon Allah ba, daga ina aka samu shafakallahu idan mutum ya tishawa na huɗu? Ya ce wa amma qaulul jalisi ba'da salasi shafakallah fala a'lamuhu marfu'an wala mawqufa. Ba hadisi daga manzon Allah, babu hadisi daga sahabi ko tabi'i, babu hadisi sam game da shafakallahu. Shine Ibn Hajar ya ce inna ma huwa min qawli ba'd ash-shafi'iyya. Akwai wani malami ba shakka da dadde daga cikin malaman da suke bin mazhabar al-Imam Shafi'i, wanda Ibnu Daqiq al-Idi yayi ƙoƙarin ciro wato ainihin musabbabin. Wannan malamin shine wanda ya fara karantar da haka. Wa wajhu anna ar-rajula maridun, shi ko wannan malamin da ya fara wannan addu'ar ba laifi ba ne. Ai annabi ya faɗa, manzon Allah ya ce anta mazkumun, kai kana mura. Kaga ya nuna mutumin ba shi da lafiya. Idan mutum ba shi da lafiya yana buƙatar addu'a. Addu'ar kuwa ita ce shafakallahu, Allah ya warkar da kai. Anta marid, fal marid yahtaju ila du'a'in bil afiya wa shifa, yana buƙatar addu'ar Allah ya bashi lafiya ya warkar da shi. To amma a nan kalmar shafakallah ba laifi ba ne, tunda addu'a ce, Allah ya warkar da kai. Amma kamar yadda shi al-Usaimin ya zaɓi afakallahu matakin farko kenan, domin al'afu yana zuwa qabla shifa'i, Allah ya maka sauƙi daga ciwar kai. An ce warkewa, kaga an kai mako. Babu hadisi da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya atishawa a makewayi ya zai yi? Al-Usaimin a littafin Sharhu Riyadus Salihin a mujallar na biyu yana magana game da atishawa, ya ce al'ulama rahimahumullah yaqulun, malamai suna cewa idza atasa wa huwa fil khala'i fala yaqulu bi lisanihi alhamdulillah. Idan kana cikin makewayi sai kai atishawa, to kar ka ce alhamdulillahi da harshenka, walakin yahmaduhu bi qalbihi, sai dai zaka ce alhamdulillah a zuciyarka. Li'annahum yaquluna anna al-insan la yadhkuru Allah fil khala. Malaman sunna suna cewa bai kamata ka kira sunan Allah kana cikin makewayi ba. Wannan gaskiya ne. Ya zo cikin Fathul Bari mujallar na 10 shafin 606. Ibn Hajar ya ce mimman yumkin an yustasna, daga cikin waɗanda ake warewa, man kana inda utasihi fi halatin yamtani'u alaihi fiha dhikrullah. Mutum ne yana cikin wani halin da ba a son a yi zikirin Allah. Akwai halin da ba a son a yi zikirin Allah, kama idza kana alal khala, mutum ne yana makewayi, yana bawali ko yana biyan bukatansa a fil jama'a, fa yu'akhiru, to abin da ake so da kai sai ka jinkirta, thumma yahmadullah. Akwai malaman da ke da wannan fahimta kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Kaya atishawa ana bin ka bashin alhamdulillah. Idan ka fito daga makewayi sai ka ce alhamdulillah. Shine yake cewa fa yu'akhiru thumma yahmadullah.
Ya jinkirta hamdalarsa sai ya fito, fayushammatu, sannan sai a masa addu'a ta alkhairi. Falau khalafa fahamida fi tilka hala, to da a ce mutum yana cikin makewayin zai atishawa kuma ya ce alhamdulillah, kai kuma kana waje, yaya zaka ce yarhamukallah ko ba zaka faɗa ba? Shine ce fa hal yastahiqu tashmita fihi nazar. Akwai malaman da suke hanawa, amma zahiri zaka ce yarhamukallah saboda bin umarnin manzon Allah. Annabi ya ce idan mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah, fashammituhu, sai ku roƙa masa rahamar Allah. Don haka ko da yana toilet ya atishawa ya ce alhamdulillah, bai kyauta ba, amma kai in ka ji sai ka ce yarhamukallah, saboda tabbata biyayya ga manzon Allah. Haka nan al-Imam Nawawi a Kitabul Azkar, shafi na 28, ya ce yukrahu zikiru, babu shakka an karhanta zikiri, wal kalam, hatta magana, hala qada'il hajati, a lokacin da ake biyan buƙata. Saboda haka magana a cikin toilet kashi biyu ne. Idan mutum yana toilet ya shiga makewayi, idan yana biyan bukatarsa, to a lokacin ne aka ce ba zai yi magana ba, maganarsa ba ta da kyau. Amma mutum ya shiga makewayi ba biyan buƙata zai ba, zai yi wani gyara ne a cikin makewayin, maganarsa a cikin makewayi ba laifi ba ne. So kaga kenan maganar al'imamu Nawawi, hala qada'il hajati, hala qada'il hajati, maganar da malamai suke kyama ita ce maganar da mutum yake a lokacin da yake fitsari ko yana ba haya, sannan mutum ya zama yana magana, wannan shine bai da kyau. Amma idan ya shiga makewayi yana gyaran wani abu, yana iya magana. Sannan kuma idan yana wanka yana iya magana, wanda ta zama larura, ruwa ya ƙare a kawo masa, ba laifi ba ne. So magana ta larura ba laifi ba ne. Ya ce sawa'un kana fi sahara'i aw fil bunyan, maganan nan malaman sunna sun kyamace ta ko da a daji ne mutum yake biyan bukatansa. Wa sawa'un fi zalika jami'ul azkar, kuma kowane irin zikiri, kowane irin zikiri ba a son mutum ya yi shi a cikin makewayi. Wal kalam, haka nan ma magana din, illa kalamu darura, sai dai magana ta larura kawai. Saboda haka duk wani zikiri ba za ka yi ba, salatin annabi, istighfari, tilawar alqur'ani, duk bai kamata ba, saboda girmama al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa malamai suke cewa idza atasa la yahmadullah ta'ala. Idan kai atishawa kana cikin toilet, kar ka ce alhamdulillah. Wala yushammatu atisan. Idan kana cikin makewayi sai ka ji wani a waje yayi atishawa ya ce alhamdulillah, to kai kuma ba za ka ce masa yarhamukallah ba, saboda kowane irin zikiri in dai mutum yana biyan buƙata ne ba shi da kyau. Wala ya ruddu salama, kana cikin makewayi sai wani ya maka sallama, sai ka ji wani ya yi sallama, ba za ka amsa ba. Wala yujibul mu'azzin, in kana cikin makewayi ladan na kiran sallah, ba za ka yi bibiyar kalmomin ba. Wala wa yakunu muslim muqassiran la yastahiqu jawaban. Wal kalam hadha kulluhu makruh. Duk wannan bayanin da yayi, in dai magana ce a cikin makewayi, malaman sunna sun kyamace ta, karahata tanzihin wala ya harum. Saboda ka inda mutum zai aikata ba a cewa yayi haram, makaruhi ne. Fa in atasa fa hamidallah bi qalbihi wa lam yuharrik lisanahu fala ba'as. Don haka wasu ke ganin da a ce mutum zai atishawa sai ya ce alhamdulillah a zuciyarsa, babu laifi. To amma wannan ba duka malamai suka yadda ba, saboda bai tabbatar kayi zikiri sai harshenka ya motsa. Saboda haka yasa kaga wasu ke cewa ka bari a bi ka bashi, in ka hito daga makewayin ka ce alhamdulillah a maimakon ka yi a zuciyarka, domin zikirin da ka yi a zuciya tunani ne, sai harshenka ya motsa kake samun ladan Allah. Haka ma tilawar alkur'ani, haka istighfari, haka addu'a, wanda kake yin sa a zuciya wannan tunani ne, baka samun lada a kai. Idan kana so ka samu lada, to sai harshenka ya yi motsi. Abu na uku shi wanda yana da kyau mu sani shine idan liman yana huɗuba, idan ana huɗuba ta sallar juma'a, yaya kuma batun atishawa? A nan malamai sun samu saɓani sosai, an samu fahimta hatta kai kashi huɗu. Ba karanta su za mu yi ba, fahimta dai mafi inganci wanda akasarin malaman sunna suka yi riko da shi, kuma ita ce mazhabar al-Imamu Malik, wa Wal wajhu sahih, ita ce fahimta mafi inganci hatta ta sashi mazhaba da Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, akasarin malaman sunna a wannan fahimta suke. Kuma in ka koma ga tabi'ai, su ma an samu tabi'ai sun tabbata a kai, kamar al-Imam Sha'abi, Sa'id ibn Jubair, Ibrahim an-Nakhai. Wannan yana cikin littafin al-Mughni na Ibn Qudama. Ibn Qudama yakan yi ƙoƙarin tabbatar da masu riƙon fahimta, waɗanda suka riƙi wata fahimta tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. To daga ciki ya kawo hatta akwai al-Imam al-Auza'i, sannan ya danganta da Abdullahi bin Umar. So wannan fahimta ta fi ƙarfi babu shakka. Don haka yasa in ka dubi Tamamul Minna, ita ce fahimtar da Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ɗauka, yana shafi na 339. Kuma fahimtar da al-Imam Nawawi ya rinjayar, wanda yana Kitabul Majmu, mujallal na 4, shafi na 275. Idan mutum ya yi atishawa ana huɗu ba, haramun ne a roƙa masa rahamar Allah a wannan lokaci, haramun ne. Saboda me? Saboda an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya hana magana gaba ɗaya a lokacin huɗu ba. Iza qulta li sahibika ansit yawm al-jum'ati wal imam yakhutub faqad lagauta, in ji manzon Allah. Wannan riwaya guda kenan, hadisai suna da yawa waɗanda manzon Allah ya tsawatar akan magana a lokacin da ake huɗu ba. Ka yi magana ana huɗu ba. Kuma akwai wani abin da mutane da yawa ba su gane ba. Mutane da yawa sukan ɗauka idan liman yana huɗu ba ranar Juma'a, kai da ka shigo masallaci kai ne aka hana ka magana, ko wanda yake harabar masallaci shine aka hana shi magana. Ba haka ba ne. Ko a titi kake, in kana jin maganar liman, magana ka haramun ce. Ko a titi kake, in kana jin maganar liman, magana ka haramun ce. Saboda haka yasa aka hana kasuwanci. Ai ba mamu yana kasuwanci ne? Kasuwanci a lokacin da aka fara huɗu ba haramun ne. Saboda haka idan shagonka ana jin kiran sallah, don akwai masu dabara, sai ya bar yaro a shagon ya je ya sallah, ya dawo ya karɓa yaron ya je ya sallah. Matukar a shagonka kana jin sautin masallaci, to babu shakka da an yi kiran sallah haramun ne a buɗe shagon nan. So wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Haramun ne idan mutum ya atishawa a ce masa yarhamukallah, ya kai shiru. Za ka samu mutane sun yi watsi da wannan tsawatarwa. Za a zo masallacin Juma'a ka ga mutane na hira, ana huɗu ba suna hira. Wallahi har a kama sallah wani ma za ka ga amsa waya yake. Allah ya samu gani. Wannan ya zo cikin littafin Mudawwana ta al-Imam Malik, mujallar na farko, shafi 230. Al-Imam Malik fi man atasa wal Imam yakhutub. Mutum ne ya atishawa ga liman yana huɗu ba. Faƙala, sai wanda ya atishawa ya ce yahmadullah fi nafsihi sirran, wanda shine fatawar al-Imam Malik. Babu laifi zaka ce alhamdulillah. Me yasa? Me yasa? Ai mun karanta labarin sahabi ana sallah ya atishawa ya ce alhamdulillah da ƙarfi, kuma manzon Allah bai tsawatar mishi ba. Su kaga da sallar da huɗu ba hukuncin su guda ne. Saboda haka kai da kai atishawa ba kai ne ake hana ka ce alhamdulillah ba, wani ya maka addu'a nan ne inda laifi yake. Al-Imamu Malik ya ce shi a fahimtar al-Imamu Malik zaka faɗa a hankali. Wannan fahimtar ba ta da rinjaye. Abinda ya tabbata a sunnar manzon Allah, kamar yadda hadisin nan ya tabbatar, wannan sahabi da muka ba da labarinsa, ai da ƙarfi ya ce alhamdulillah, kuma Annabi bai ce ya yi laifi ba. To amma shi al-Imamu Malik yana cewa idan kai atishawa ka ce alhamdulillah a sirrance, wato a hankali. Wannan hikima ce ba shakka, saboda tunda an hana magana kuma ana son a saurari huɗu ba, ba mamaki idan ka ɗaga murya za ka iya ɗauke hankalin mutane. Don haka sai al-Imamu Malik ya ce mutum ya ce alhamdulillah a sirrance. To amma sai al-Imamu Malik ya ce wala yushammitu ahadun al-atisa, kar wani ya roƙa wa mai atishawa rahamar Allah wal imamu yaktubu, alhali liman yana huɗu ba, kar wani yayi. Kuma haka ne, domin da sallama da atishawa duk ma'anar babin su guda ne. Wannan ya zo cikin bayanin al-Usaimin wanda ya yi a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, Yana mujallar na 16. Hukuncin mutumin da za a mar sallama alhali liman na huɗu ba, don za ka samu liman yana huɗu ba, wani ya iso, yana iso ya ce assalamu alaikum. Tashmitul atisi asna'a khutbatil juma'a, liman yana huɗu ba, wani ya atishawa ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, ka yi kuskure. Da kuma musafaha, don duka suna aukuwa. Musafaha lokacin da liman yake huɗu ba, ka iso sai ka ga wani abokinka, saboda ka kai ka miƙa mara hannu ana cikin huɗu ba. Shine al-Usaimin ya ce raddu salami wa tashmitul atisi asna'a khutubatihi, asna'a khutubati al-jum'ati la yajuzu. Idan an maka sallama kar ka amsa a lokacin da ake huɗu ba. Idan mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah, kar ka roƙa masa rahamar Allah a wannan lokaci. Li'annahu kalamun, saboda duk maganar da zaka yi, duk abin da zai fito bakinka magana ne. Wal kalamu hina izin muharramun, ita kuwa magana a lokacin huɗu ba haramun ce. Wa li'anna al-muslim la yushra'u lahu, li'anna al-muslim la yushra'u lahu salam fi hadhihi al-hal. Shi kansa musulmi ba a ce yayi sallama ba idan dai liman yana huɗu ba. In ka zo ka nemi wuri ka zauna kawai. Fa salamuhu ghairu mashru'. Don haka wanda ya taho masallaci ya ganka ana cikin huɗu ba sai ya ce assalamu alaikum, sallamar da ya yi ba a shar'anta ta ba. Tunda ba a shar'anta ta ba, fala yastahiqu jawaban, bai kamata ya samu amsa ba. Sallamar da ya maka ba ta da asali, don haka ba ta buƙatar amsa. Wal atisu gairu mashru'in lahu halal khutba an yajhara bil hamdi, wanda shine abin da Imam Malik ya faɗa. Kai da kai atishawa ana son ka sassauta hamdalanka. Fala yastahiqu an yushammad, idan mutum ya atishawa baya cancantar a ce masa yarhamukallah. Wa amma musafaha min baddi yadihi fa huwa ahwan, ya ce ita musafaha ta fi sauƙi. Wal aula adamuhu, ita ma bai kamata ba. Saboda ka in ka zo masallaci kar kai sallama, kar kai musafaha, nemi guri ka zauna idan dai liman yana huɗu ba, idan kana so ka dace da sunnar Manzon Allah. Li'annahu munshagilun illa an yakhsha min dhalika mafsada. Tana yiwuwa kuma mutumin da ya mika maka hannu sai ka ƙi miƙowa, to akwai ɓanna da za ta biyo, saboda gaba za ta kullu tsakaninku in aka tarar da jahili. Shine sai al-Usaimin ya ce fala ba'asa an yusafaha, yana iya miƙa mar hannun don me? Don ya yi ƙoƙarin magance wani sharri, wata fitina. Lakin biduni kalami, amma kuma zai ba shi hannu ba tare da ya yi magana ba. Wa tubayyin lahu ba'da salati, amma bayan an gama sallah ya kamata ya mar bayani, ya ce masa innal kalama halal khutbati haramun, yin magana a lokacin da ake huɗuba haramun ne. Ya kamata ka yi mar bayani, ka yi mai nasiha. Wa kadhalika idza atasa al khatib, malamai suka ce to ba wannan ba, ko shi kansa liman da yake hudubar idan yayi atishawa ya ce alhamdulillah, ba za a ce maka yarhamukallahu ba, za a ce masa yarhamukallahu ba. A nan ba za a faɗa mar ba idan ya ci gaba da hudubarsa. Yana atishawa ya ce alhamdulillah sai ci gaba da huduba, to kar a ce masa yarhamukallah. Fa innahu la yushammad li'anna al-istima'a, domin duka abin da aka tsawatar akan waɗannan abubuwa, ba a son a yi sallama, ba a son musafaha, ba a son addu'a, ba a son magana. Me yasa? Saboda a saurari huɗuba. To idan ya yi atishawa sai ya yi shiru, kaga tunda ya yi shiru wannan haramcin ya tsaya. Haramcin na tsayawa sai ka ce ma liman yarhamukallah. Dama sauraronsa ya sa aka ce kar ka ce masa yarhamukallah. Don haka da zai yi atishawar sai dan yi shiru. In hamida fa waqafa qalilan, idan ya atishawa sai ya dan tsaya, to ka ce yarhamukallah. Amma idan ya atishawa bai tsaya ba, to dama sauraron shi ne ya hana duka waɗancan abubuwa. Saboda haka ba za a ce masa yarhamukallah ba, li'annahu fi halati khutba, saboda yana cikin hali na huɗuba. Amma inda a ce zai dan tsaya, to sai a masa wannan addu'a din. To abu na huɗu shine na ƙarshe, wato shine a roƙawa mutum mai atishawa rahamar Allah alhali ana cikin sallah. Ba shakka mun yi magana a kai a hadisin da ya wuce, hadisin da aka samu wani sahabi ya yi atishawa ya ce alhamdulillah.
To shi cewarsa alhamdulillah ana cikin sallah ba laifi ba ne, tunda kalmar alhamdulillah tana cikin Fatiha, tana cikin zikirin Allah. Amma idan ka ce yarhamukallah, wannan magana ce. Saboda haka yasa shi mai atishawa a cikin sallah hukuncinsa ya bambanta da mai sauraron shi da mai masa addu'a. Shi mai atishawa in ya ce alhamdulillah, zikirin Allah ne. Zikirin Allah a cikin sallah bai bata sallah. Amma kai in ka ce yarhamukallah, magana ce, ba zikirin Allah ba ne. Saboda haka al-Imam Nawawi a littafin Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 5 shafi na 20 ya ce wa fi hadha an-nahy an tashmit al-atis fi salati. Don haka yasa lokacin da aka gama sallar, manzon Allah yake cewa wannan sallar magana ba ta inganta a cikinta sai dai zikirin Allah kadai. Kaga kenan ya tabbatar da innahu min kalamin nas. Idan ka ce yarhamukallah yana daidai da magana alladhi yuharram fi salati, wanda an haramta shi a cikin sallah, wa tafsud bihi. Ko malamai suna tsanantawa domin akwai waɗanda ke ganin sallar mai yin wannan tana ɓaci kai tsaye, kamar mazhaba ta al-Imam Shafi'i. Idan mutum yayi atishawa sai ka ce mai yarhamukallah ana cikin sallah, sallar ka ta ɓaci. Suna tsanantawa ƙwarai. Idza ata bihi aliman amidan, idan da gangan ka faɗa kuma kana da sanin hakan bayi da kyau. Amma idan mutum bai sani ba, babu shakka yana da uzuri. Saboda haka in mutum ya ce yarhamukallah bi kafil khitabi batalat salatuhu. Wannan mazhaba ta al-Imam Shafi'i. Yarhamukallahu, to sallar ta ɓaci. Saboda haka yasa ya kamata mu kiyaye. Amma shi ne atishawa fa, amma al'atisu fi salati fa yustahabbu lahu an yahmada Allah ta'ala sirran. Shi mai atishawar fa zai gode ma Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsawatar mishi ba. Amma su mamu ba daidai ba ne su roƙa mar rahamar Allah a cikin sallah din. Yana cewa hadha mazhabuna wa bihi qala Malikun wa ghayruhu. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Umar, kuma akwai fahimtar al-Imam an-Nakhai. Wato malamai da yawa suna ganin idan ma mutum ya yi atishawar a cikin sallah, ko da yake halal ne ya ce alhamdulillah, amma kar ya ɗaga murya. Fahimtar Malik, fahimtar al-Imam Shafi'i. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal sai ya aiki da hadisi kai tsaye. Wannan mutumin da ya zo masallaci ya yi atishawa, ya ce alhamdulillah, kuma ya ɗaga murya, lokacin da aka gama sallah Annabi bai tsawatar mishi ba. Tunda Annabi bai tsawatar mishi ba, kaga kenan ɗaga murya da alhamdulillah a bayan liman ba laifi ba ne. Amma shi al-Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i suna ganin a sassauta muryar, tunda a masallaci ana sauraron liman, idan zai ɗaga murya zai iya ɗaukan hankalin mutane. Akwai ma'ana illa dai.